Miskila kayataccen kafce ne da kamfanin Al-Hussein Record masu birbiɗin fassara suka fassara muku shi. Miskila kayataccen labari ne akan wani gawurtaccen sheɗan. Ba shi da wani burin da ya wuce ya ga ya mallaki miskilin iko don addabar duniya. Tofa, gawurtaccen sheɗanin Kalasur ya nuna matuƙar farin cikinsa da jin daɗi zuwa ga abin bauta. Yana nuna wa abin bautan ne cewa yau ne ranar cikan burinsa tunda ya kwamuso ɗaya daga cikin ahalin da yake nema don cikan burinsa na miskilin iko ya tabbata a tattare da shi. Sai dai ita amaryar ba ta yi wasa da damar ta ba, ta yi maza ta kawo wa Kalasur hari yayin da ta ga zai sheke mata angonta. A yayin da ahalin amarya da angon labari ya riske su na cewan Kalasur fa ya kwamishe musu 'ya'ya ya kai su cikin wani tsohuwar majami'a don ya sheke su. Su ma ba su yi kasa a gwiwa ba, yayin da suka ƙarasa cikin tsohuwar majami'an suka iske Kalasur suna ta faman ba ta kashi da shi da ita amaryar, ga kuma angon nata a kwance wanwas ya jikata. Isowar ahalin amarya da angon ne ke da wuya, ganin angon ya jikata yana kwance a kasa wanwas. Nan take suka fara ihu suna neman mai kawo musu ɗauki. Yin ihunsu ne da wuya, hakan ya sanarwa amaryar cewa iyayensu fa sun ƙaraso cikin majami'ar. Nan take ta ƙara samu wani kwarin gwiwa, ta yi kukan kura ita amaryar, ta ɗauki wani gatari da ke kusa da ita ta datsewa shi Kalasur ɗin hannu. Ba a sare hannun Kalasur kawai amaryar ta tsaya ba, sai irin wani kururuwa take na ban takaici don jin takaicin abin da shi Kalasur ya lalata mata daren aurenta da take takama da shi. A sassan jikin gawurtaccen shedan Kalasur babu inda bata kai mishi sara ba, yayin da ta kai masa farmaki na ƙarshe ta samu nasarar raba gangan jikin Kalasur kashi huɗu. Lalle ga sharin naka ya yi gamo da gaminsa, nan take ya zama shekakke, ya yi bankwana da wannan duniya, ya zama asararren bako a lahira. Tabbas wannan kafce yana kunshe da cakwakiyoyi fin wanda na furta a baya. Kai dai nemi kayataccen kafce na fim ɗin Miskila na kamfanin Al-Hussein don more cakwakiyar da ke cikinsa. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka karo na farko zuwa wannan tashan mai suna Indian Hausa Recap. Masoya, ku danna mana subscribe da kuma alaman kararrawa don more fashin baki da ke cikinsa, ko kuma in ce recap na fina-finan Indian fassarar Hausa. Kai dai kulla halaka da wannan channel tamu mai albarka mai suna Indian Hausa Recap don sanar da ku masoya da zarar mun ɗaura.